Ban taɓa tunanin zaki tura a kashe ni ba. To ban mutu ba. Wai an gaya miki Allah ne yake kashe mutum ko mutum? Wallahi baki isa ba. Wallahi da ke da Rararan, wallahi ba ku isa ku kashe ni ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi, Bana ya bayyana cewa Aisha Humaira ta tura a kashe shi, kamar yadda yana cikin motarsa aka zo aka sassare shi. Babu shakka a halin yanzu wannan ƙaramar rigimar tana nema ta zama babbar rigima tsakanin Aisha Humaira da kuma Bana, sakamakon abin da yake faruwa a tsakaninsu. Babu shakka wannan rigima rigima ce wadda a yanzu haka mutane da yawa suka yi mamakin girmanta, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa hakan zai kasance a halin yanzu, sai gashi kuma rigimar ta daɗa girma. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakken wannan rahoto ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, abin da yake faruwa yanzu haka tsakanin Bana da Aisha Humaira ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka wani bidiyo da ya bayyana na Bana an zo an sassare shi a cikin mota ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Sai dai kuma wasu da yawa sun yi tunanin cewa ba Aisha Humaira ce ta tura a hallaka Bana ɗin ba, sai dai in wasu ne daban. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa Aisha Humaira su suka tura a kashe shi, amma kuma ta Allah ba tasu ba. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo na Bana ka ji abin da ya bayyana dangane da wannan lamari, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Sakamakon yadda wasu suke ganin cewa muddin Aisha Humaira ce ta turo a kashe Bana, to bata kyauta ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa Aisha Humaira ba za ta taɓa turowa a kashe Bana ba, sai dai wasu mugayen mutane ne suka zo da kansu a maimakon an turo su. Amma Aisha Humaira, mutane da yawa sun yi imanin cewa ba za ta turo a kashe Bana ba. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Za ka ji yadda ya ba da labarin yadda abin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da Allah jama'a, da farko salamu alaikum. Dan Allah jama'a ku taya ni addu'a, ba mamaki da alamu zan zama hero, da alamu zan shiga tarihi, da alamu zan zama ni ne silar sanadiyan halin da talakawa suke ciki a Najeriya. Insha Allahu sanadiyan wannan al'amari maybe za a samu sauyi, za a samu canji in Allah ya da siyasa za ta shiga lamarin da alamu. Kuma in dai sakamako na dalili na har za a samu sauyi, mutanen nan a canza wannan al'amari, wannan halin da talakawa suke ciki da zalunci da waye, babu abin da rashin tsaro waye, in dai har dalili na wannan abu zai kasance, to alhamdulillah, ba maganar gidan yari ba, wallahi ko kashe ni sai su yi gunduwa gunduwa da ni. Kuma Aisha Humaira, da kika ce a rubutun da kika yi, da kika ce za ki ɗau mataki, wallahi na ɗauka ta fuskar doka za ki ɗau mataki. Ban taɓa tunanin za ki tura a kashe ni ba. To ban mutu ba. Wai an gaya miki Allah ne yake kashe mutum ko mutum? Wallahi baki isa ba. Wallahi da ke da Rararan, wallahi ba ku isa ku kashe ni ba. Idan ma na mutu, to kwana na ne ya ƙare, kuma Allah ne, sai dai ku ku zama sila. Shi yasa ban taɓa jin Shakkun tsoron ku ko shakkun wai wata takarda wai sammaci, ban taɓa jin wani ɗar. Na rantse da Allah, ni ma ina da manya a ƙasar nan. Wallahi har yanzu ban kira wani babban mutum ɗaya na ce ga halin da nake ciki ba, babu. Ha ba. A jama'a, jiya da daddare muna tafiya, ina sayar da takalma, dama ina kasuwanci. To akwai wani a filin GRA ɗin nan, Aisami, dama yana buƙatar takalmi. To takalmin da yake nema yana gida. Na ce mar zan kai mar gida. Sai na cewa akwai yaron gidana Zango, na ce da Allah mu haɗu a cross na Bolori, za ka raka ni. Da muka kai takalmin wajen Barak, wajen Capital, bayan Capital, sai ce da Allah oga, mu je mana in gaida surukaina suna nan wai Alakaramti. Wallahi ban taɓa shiga unguwan nan ba, Alakaramti a nan gaban Barak. Na ce mu ƙarasa mana. Muna tafiya, shi ashe ya hango ana bin mu a baya, akwai motar da take bin mu. Ni kuma ina ta receiving call, ya ma yi mun magana ya ce. Muna cikin tafiya a cikin unguwar sai da muka gangara wani waje dai haka, akwai gallop gallop haka. Wallahi suka shawo gaban motar mu, suna shawo gaban motar mu kawai. Ni waigawa da na ma ni ban ga Zango ba, ya gudu da shi da ɗayan yaron nashi, su biyu ne. Kafin na fito sai sanda. Yanzu glass na motar nan, ku kalli glass ɗin motar nan. Kun gani? To yanzu wannan sanduna ne wallahi. Wallahi sanduna. Na kakkare, na kakkare, na tare, na gauce. Wuka gashi nan, nan ɗinki aka min a hannu. Yanzu wannan ɗinki ne a wuya na gashi nan. Gwiwata duk sun daddake ne a gwiwa. To amma alhamdulillah da izinin Allah da kuma training, amfanin training, mun zo kaman dai suna yi ni ma ina yi, duk da ba dai ba makami a hannuna. To biyun da suke da wuka, ɗayan ne mai gora. Sun riga da har sun cin min, na faɗi a ƙasa. Allah ya taimake ni sai ga hasken mota. Shine fa dama su huɗu ne sun sa mask. Ɗayan bai sauka a mota ba, shi wanda yake ja. Kawai suka shiga motar suka gudu. Daga nan daga bisani shi Yusuf Zango da wannan yaron suka ƙaraso, shi ne ma ya samu dama ya mun wannan bidiyo. Muka je GRA police station, aka ɗau ɗan sanda. Amma da Allah jama'a, da Allah ina kira ga jami'an tsaro. Wallahi da muka zo GRA police station, har ga Allah, kafin a yi wa DPO magana a yi waye, har jinin ya daddaskare a hannuna da wuyana da duk inda jini ya fita. Me amfanin irin wannan? Babu wani tsari da za a yi da an kawo mutum kawai a yi gaggawan ba da ɗan sanda a je asibiti a fara duba lafiyarsa. Sai da na yi kusan minti 30 sannan wai da mutane a ciki, sannan aka yi wa DPO makarshe, sai da na kira CP, sai da na kira CP tukunna aka kira, tukunna aka ce na shiga, aka yi wa DPO magana, aka ɗauki, aka yi rubutu, aka haɗa ni da ɗan sanda, muka je General Hospital Specialist. A nan ne aka ɗinke, wannan ɗinki ne na wuyan sun ƙi ɗinkawa, shi ma dai babba ne yana da girma amma yawwa, amma shi ba su ɗinka ba, kawai treatment suka yi. So alhamdulillah dai gaskiya na samu sauƙi gwiwata, gashi nan dai abubuwa dai da dama. Amma ni a nan saƙo na a nan gurin shine, masoyana ku fa sani, masoyana, I repeat, ku sani fa, ni wallahi babu shakku ko na naira a cikin zuciyata. Kawai ni ku taya ni addu'a Allah ya sa ni ne zan zama, ni yanzu farin ciki da kenan, Allah ya sa ni ne zan zama, zan kawo ƙarshen zalunci a ƙasar nan. Wannan ita ce kawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan lamari ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan wannan rahoto. Babu shakka masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da masoyan Aisha Humaira ba su ji daɗin yadda wannan abin ya faru ba, domin duk wanda zai fito ya bayyana ra'ayinsa yana bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka a kawo ƙarshen wannan rigima, domin kada a zo a yi abin da bai dace ba a nan gaba. Babu shakka kowa yana ganin cewa wannan rigima ba ƙaramar rigima ba ce ba, tunda aka je za a kar da bana, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan lamari ya fi ƙarfin kowa da kowa. Kamata ya a ce kotu ta raba su ko kuma shari'a ta raba su, domin idan ba haka ba za a zo a yi abin da bai dace ba.
A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari waɗannan rahotanni, me za ka ce dangane da wannan labari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan rahoto da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.